Digiri, kayo digirinka a Madina ko a Sudan ko a Yaman ko a Masar, ka je sun buga kanka, wai an koyar da kai manhajin salafiya, wai ba a yi wa shugabanni tawaye. Shugabannin sun bayyana da kafircin karara, ba za a yi musu fito na fito a bayyana ka janye jikinka, a sai ka zauna. Ga su nan sun cika Kaduna, sun cika Zaria. Saboda mai duk inda wani mai mulki yake azzalimi, idan ya ji ga wani matashi ya je Madina ya yi karatu ko ya yi Misira, sai a yi marmaza, sai a sa wani mai anguwa ko dagaci ko hakimi, sai ya dafe shi. Tun suna zuwa umara sai su rinka zuwa, wai ina yaransu da ke karatu jami'ar Islamiyya, sai ana dan kawo dala 200 ana basu. Saboda haka ga su nan sun dawo garin nan, su zo su samu aiki a nan, su zo su karantar da addinin Musulunci da aka karantar da su. A suna nan suna bin dagatai da hakimai, wai za a samar musu aiki, za a rinka ba su 30,000 ko 25,000. Sannan duk inda zai shiga fage na da'awa sai a ce a'a, kai kana yaron arziki mai mutunci, kuma kai yaron mu. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka da an same shi sai ka ji ya ce wai ba shi daga cikin manhajin salaf, wai waɗannan zindiƙan da suke kafirci, suke bayyana fasikanci, suna ɗaurewa arna 'yan Shi'a gindi, wai sai ce wai ba za a balle musu ba, wai sai a ci gaba da tafiya tare da su. Saboda me? Ya dawo bai da aikin yi, ya dawo bai da gidan zama, bai da motar shiga, bai da rigunan sawa. Shi kuma yana son ya maintaining irin rayuwar da ya fara daga Saudiya. Ba zai dai zo ya fara da rayuwar talauci ba har Allah ya azurta shi. Da haka sai yana makale musu, sai a ɗauke shi a manna jikin hukuma alhazai. Lokacin aikin hajji za a ba shi kujerun aikin hajji guda uku. Da'awa fa ta sunna ba zai ba. Don haka duk zalunci ana yi, sai su ce wai suna tare da su, su ne musu nasiha. A gidan wa waɗannan masu mulkin ake wa nasiha? Kana iya musu nasiha su daina luwaɗi? Kana iya musu nasiha su daina shirka? Kai ɗan bana bakwai, ɗan tsako, kana iya musu nasiha su daina zinace-zinace da kafirci da suke yi? Kana iya musu nasiha? Kai asuwa, kana iya musu nasiha su rabu da waɗannan manyan malaman da suke musu tsafe-tsafe? Kun ji abin da malaman sunna suke yi. Ya ga barna ƙarara gata, an hau mimbari an fara la'anatullahi ala Abi Bakrin wa Umar, la'anatullahi ala Aishata wa Hafsa. Sai miƙe, sai cire rawanin shi, kowa ya gan shi, sai fita. Ya ce Allah ya tsine musu albarka, sun yanke mu daga sallar Juma'a, ba mu sake zuwa. Sai fita. Duk malamai sai suka yi tawaye, ya taimake su. In akwai wani ɗan tsako ya je ya ɗanyo fallan digirin shi ko masters ɗin shi ko PhD, sai ya ce a waɗannan wai wannan ba manhajin Ahlus Sunna ba ne, wannan ba manhajin Ahlus Sunna ba ne. Wai manhajin Ahlus Sunna duk abin da shugabanni suka faɗi wani shiru ake yi. Kai ɗan tsako, ka je ka yi karatu, ka je ka yi karatu. Kar su je su gaya maka wasu ƙa'idoji kawai. A aikace ka bibiyi Siyaru A'lamin Nubala, ka karanta littafin Al'intiqa fi Fada'il Thalathati Al'a'immatil Fuqaha na Ibnu Abdulbarri, ka ji da malaman sunna idan gwamnati ta fito da zalunci suke fitowa su ce ba su amintu ba, ba su yadda ba, ba za a yi shiru ba. Allah madaukakin sarki ya kiyaye.